Bismillahirrahmanirrahim. Afrin kashi na 12. Ba tare da wani ɓata lokaci ba ya tashi daga gadon ya jawo hannunta, duk da ƙoƙarin ƙin tashin da take saboda barcin da yake idonta, sai da ya ɗaga ta yana dariya. "Come on baby, shower time with me." Suka shiga bathroom tare, ya haɗa musu ruwan zafi, sautin ruwa da dariyoyinsu suka gauraye toilet ɗin. Hannu cikin hannu suke wanke junansu cikin annashuwa, suna ƙara tabbatar da soyayyar da ke zuciyoyinsu. Bayan sun gama suka fito cikin tawul masu taushi da tsafta, sannan suka shiga shiryawa a tare. Dr. Farida na zaune a gaban mirror tana gyara kanta, yayin da Mr. Farid ke tsaye a bayanta ya zuba mata ido kawai cikin natsuwa. "Wallahi every time I look at you, I fall in love all over again," ya ce cikin muryarsa mai daɗin gaske. Ta ɗan ɗaga kai tana kallon sa ta cikin madubi ta saki murmushi. "And every time you say that, I believe you more than before." Suka ɗan yi ‘yar ƙaramar dariya a tare. Sun ɓata lokaci kafin su shirya suka sauka ƙasa hannuwansu sarƙafe da juna. Da zarar ka gansu tilas su burge ka don sun yi matuƙar haɗuwa, abin da Bature ke cewa perfect match. Wurin Afrin direct suka nufa, sun samu ita ma Baba Mairo ta gama shirya ta cikin wata haɗaɗɗiyar gown mai kyau. 2 p.m. Ƙarfe 2 daidai ya isa ƙofar main house ɗin nasu. Kafin ya danna horn mai gadi ya buɗe masa gate, sai ya ga gate ɗin ya buɗe, motar ta tana ƙoƙarin fitowa. Tsayawa yayi da ido kawai yana kallon ta, bayan da ya tabbatar lallai ita ɗin ce, kafin ya fisgi motar kuma ya shige bayan ta wuce. Bai sani ba ko bata gansa ba ne ya sa ta wucewa. "To me ta zo yi a gidan nan kuma?" Tambayar da ya dinga maimaitawa kansa kenan, wacce kuma duk tsananin maimaitawar tasa hakan bai sa ya gano ainihin gaskiyar ba. Sai bayan sun gama gaisawa da Hajiya tukunna ya jeho mata tambayar. Da mamaki ta ce, "Wace yarinya ce?" Ya kalle ta, da wata ce ba Hajiya ba da babu abin da zai hana ya yi banza ya ƙyale ta, don tambayar ta yi shige da ta rainin wayo. "Yarinyar da ta fita yanzu nake nufi." "Oh, wai Fauza, ta zo gaishe ni ne?" Wannan karon mamakinsa ya fi na da ninkuwa, musamman da ya ji sunan nata raɗau babu kuskure a bakin Hajiyar. Ya dubi Hajiyar cike da son ƙarin bayani ya ce, "Gaishe ki kuma Hajiya?" Ita ma da mamakin tambayoyin nasa ta ce, "I, akwai wani abu ne?" "To saboda me za ta zo gaishe ki?" "Saboda Mubina ƙawarta ce, kuma tun ranar da ta zo da ita gidan nan ba ta kwana biyu sai ta zo ta gaishe ni." Shiru kawai yayi yana kallon bakin Hajiyar da ke koro masa wannan jawabin. Ya gyaɗa kai kawai bayan da ta gama. "Amma me yasa kake wannan tambayoyin, ka san ta ne?" Da sauri ya girgiza kansa, "No, ita ɗin dai student ɗita ce." "Allah sarki, to na san halinka dai, kar na sake na ji ka ce za ka je ka mata rashin mutuncin da ka saba. Wurina ta zo ba wurinka ba, saboda haka kar na sake na ji wata magana marar daɗi." Ta ƙarasa da faɗin hakan kamar ta san abin da yake tunanin yi kenan. Ya kawar da kai daga kallonta ba tare da ya ce komai ba. Ita kuma Hajiyar ta faɗi haka ne saboda ta san shi, sam bai son ganin wata mace tana kusantarsa ko wani ahalinsa, musamman wacce ba su da wata alaƙa da ita, sai ya ce wai irin matan nan ne masu son cusa kansu inda Allah bai kai su ba. "Ya su Afrin?" Ta tambaya tana kawar da wancan shirin ɗin da suka yi. "Tare da za mu taho har da mamanta." "To wai kuma za su je gyaran jiki da kai?" Hajiya ta jinjina masa kai kawai. Bata san ai lokacin da ɗan nata zai fahimci matarsa bata son mu'amalarta da su ba, kamar yadda bata son mu'amalar su da shi ba. Ganin yayi shiru sai ta yi tunanin 'yan miskilancin ne a kan nasa, saboda haka ita ma ta mayar da hankalinta ga screen ɗin tibin da ke aiki gabanta, inda wani fitaccen malami ke wa'azi. Cikinsa ne ya murɗa alamun yunwa, ya dubi Hajiyar yana, "Wai Hajiya, baku dafa komai ba gidan nan?" "Abin da muka dafa dai mun cinye," ta ba su amsa tana sake mayar da hankalinta ga tibin. Sai kawai ya miƙe yana ayyana gwanda ya je Traditional Tales kawai ya yi maganin yunwarsa, don ya san Hajiya ko da akwai ba za ta ba shi ba. Bai san me yasa Hajiyar take hana su abinci a yanzu ba. Idan ya yi magana kuma sai ta ce ai yana da mata, haƙƙin matarsa ne kuma ta ciyar da shi, bayan kuma ta fi kowa sanin Dr. Farida ba ta girki tun a gida. Ni dai na ce hmm, Mr. Farid kenan. To ina ga dai Hajiya autan naki baya fahimtar yaren kurame, kamar sai kin fito masa fili tukunna. Tuƙi yake a hankali cikin natsuwa yana ci gaba da sauraron ƙugin da cikinsa ke masa. Yana shigowa ta unguwar su Mus'ab ya dinga jin wani iri, maganganun da ya dinga yaɓa masa suka dawo masa. A karo na farko ya ji babu daɗi.
Ko me ya faru bai kamata ya yi ma Mus'ab haka ba, shi ɗin aboki ne na gari ba na yadawa ba. Ya tuna barkwancinsa da yadda fuskarsa take a koyaushe a washe babu ko ɗigon fushi a kanta, ko da kuwa an yi masa abin da ya kamata ya yi fushin. Ya raya a ransa kamar Mus'ab ɗin bai cancanci irin waɗannan maganganun daga gare sa ba, duk kuwa da ƙoƙarin tsallaka layinsa da yayi. A daidai kan layin da zai sada ka da gidansa ya tsaya, idanuwansa na kallon motoci, babura da mutanen da ke kara kaina a layin. Ya shiga contemplating a ransa, shin ya je ya nemi sulhu gare sa ko kuwa ya wuce kawai? Hannunsa na kan sitiyarin yayin da yatsansa manuni ya shiga karkaɗawa. Tunanin zuwa ko wucewa na cin karo da junansu a ransa. Idan yayi tunanin zuwa sai ya ga kamar ya zubar da ajinsa ne, to amma kuma ko me yayi ma Mus'ab yana ganin kamar bai faɗi ba, tunda mutum ne da a koda yaushe yake son farin cikinsa. Idan kuma yayi tunanin tafiya yakan raya a ransa sai yaushe to komai zai wuce. Tun lokacin da abin ya faru dai bai sake ganin koda mai kama da shi kusa da ofis ɗinsa ba, shi da shi sai dai su haɗu a campus. Shekara ta 2018, Tsuntsuwar Village. Kwanaki sun ci gaba da tafiya ɗaya na bin ɗaya, abubuwa da yawa kuwa sun faru, ciki har da kusantowar auren Ammar Ishaq da Fauziya Salihu Maigoro. Shiri sosai suke akan auren, dan ma Baba ya dakatar da su akan wasu shagulgulan, ya ce su tsaya ga iya al'adar ƙauyen kawai, amma duk da haka sai da suka shirya gagarumin dinner party a daren da aka kai amarya gidanta. Sun tsara da Fauziya za ta zauna a Abuja ne, sai dai idan tafiya ta kama su zuwa wata ƙasar sai ya tafi da ita, ko don ta buɗe idonta. Ana saura sati 3 ya shirya tafiya Dubai siyayyar kayan lefenta, kusan da kuka suka rabu, sai da ya haɗa da rarrashi da ban baki tukunna. Bayan kayan lefe har da kayan kicin, kayan ɗaki 'yan uban siyayo mata oda. Yana dawowa kuwa ya iso ƙauyen, a nan yake nuna mata irin kayan da ya siyo mata a waya tana gani. Wohoho, ai wata igiyar daɗi da ta soma ɗaukar ta, ba domin a zaune suke ƙarƙashin bishiyar da suka saba zama ba, to da babu abin da zai hana ta kayar da ita ƙasa. Wai wace irin sana'a kake? Ta ji tambayar ta faɗo mata kwatsam a baki, sai kawai ya tsaya yana kallon ta cike da mamaki. Ganin haka ya sa ta yi saurin cewa, kayi haƙuri, wallahi Inna ce ta matsa min da wannan tambayar. Murmushi ta ga yayi ya ce, babu komai, kawai mamaki na yi da tsawon lokacin da muka ɗauka tare baki taɓa tambaya ba sai yau. Sai ya ci gaba da faɗin, kamar yadda na gaya miki, ni ne babban ɗa a wajen Alhaji na, kuma shi ɗin ya kasance babban attajiri, yana da kamfaninnika masu fitar da kaya iri-iri. Ni kuma ina kula da kamfaninsa da ke shigo da fitar da kayan motoci, gyaran su da spare part ɗinsu. Kamar ƙadangaruwa ta gyaɗa masa kai sannan ta ce, yauwa, kaga yanzu na samu abin da zan dinga gaya mata idan ta soko man tambayar tata. Ke ba kya buƙatar sani kenan? Ya tambaya yana kallon ta. Ni na san dole zan sani idan lokacin sanin yayi. Sai ya jijjiga kai. Yauwa, bari na nuna miki yanayin tsarin gidan namu, kiga idan ya maki, idan bai yi miki ba sai ki faɗi inda za a gyara maki a gyara. Kayan lefen kuwa zuwa sati mai zuwa za su iso, sai a sa rana a kawo su gidanku. Duk yayi maganar ne yana ƙoƙarin lalubo hoton gidan a wayarsa, yayin da ita kuma bakinta yake a washe ya ƙi rufuwa sai ka ce gonar auduga. Ɗago kan da za su yi sai suka samu folisawa sun zagaye bishiyar da suke zaune. Kan ka ce kwabo kuma motarsu ta iso tana tsuwar da ta ja hankalin duk mutanen ƙauyen gare su. Babu wani shiri suka miƙe tsaye suna zare ido, sun ma kasa cewa komai saboda tsabar razana da rikicewar da suke ciki. Wani babban folis da ya fito daga motar yanzu ya ƙaraso wurin da suke tsaye cirko-cirko, ga mutanen gari zagaye da su, yana kallon Ammar ɗin yana murmushi. Ammar Ishak, ko na ce Bilya Shu'aibu, I'm sorry to say you are under arrest. Saboda tsabar kiɗima da jin zancen folis ɗin nan, Fauziya bata san sanda fitsari ya zubo mata a wando ba. Kallon folis ɗin take da ke ta ƙoƙarin sawa Ammar handcuffs, da ƙyar ta iya fisgo kalaman, "Yallaɓai, me yayi muku?" Kar ki damu yarinya, ke ma dole za mu tafi da ke don gabatar da bincike a kanki. Gama faɗin haka ke da wuya ya umarci ɗaya daga cikin folisawan nan da ya sa mata handcuffs ita ma. Haka aka tasa ƙeyarsu gaba zuwa mota, mutanen ƙauye na kallo. Daidai nan su Baba suka fito daga gida, sai dai fitowar tasu bata amfane ta da komai ba, don bata hana su aikin su ba. Kafin su tafi sai da suka bawa su Baba address ɗin police station ɗin da za su same su, sannan suka ja motar su suka bar. Shekara ta 2024, gidan Mr. Mus'ab shiru, irin shirun nan mai daɗi. Anisa na zaune ta jingina a jikin sa tana karanta novel ɗinta, tana shaƙar daddaɗan ƙamshin turarensa, yayin da shi kuma Mus'ab ke zaune cikin casual outfit na weekend yana danne-dannensa a waya.
Dukkansu suna zaune ne a falon gidan, yayin da ɗakin yake ta faman fitar da ƙamshin turaren wutar da ta kunna. Wata irin nutsuwa da kwanciyar hankali na ratsa su. Jin knocking a ƙofa ya katse Anisa daga karatun da take. "Who could that be?" Anisa ta tambayi kanta, sannan ta miƙe a hankali cikin nutsuwarta irin ta mace mai tarbiyya ta isa ga ƙofar. Ta buɗe ƙofar sai ta ga Mr. Farid tsaye harɗe da hannuwa a ƙirji. "Assalamu alaikum," ya furta cikin sanyin murya. "Wa alaikum salam, sannu da zuwa, please come in," ta amsa masa cike da fara'a. Da kanta ta yi masa rakiya zuwa cikin falon. Suna haɗa ido da Mus'ab ya miƙe cikin fara'a kamar babu wani abu da ya shiga tsakaninsu ya tarbe shi. "You are highly welcome, Mr. Farid, yau weekend ɗin tamu ce kenan." Shi dai Mr. Farid bai iya amsawa ba, sai jinjina kai kawai da yayi. "Bismillah, ka zauna mana," ya ƙara faɗi yana nuna masa kujerar kusa da inda yake tsaye. Bai yi musu ba ya zauna ɗin bayan ya miƙa masa hannunsa sun gaisa. "Na zo wucewa ne nace bari dai na biyo mu gaisa da wannan abokin nawa." "Hmm, yau ka tuna akwai abokinka nan kenan. Amma da ai wucewarka kake abinka ko?" Suka yi ‘yar dariya tare sannan suka gaisa da tambayar juna iyali. Anisa ta yi murmushi ta shige kicin tana cewa, "Let me get something for you both, ku ji daɗin zama ku hira." Mr. Farid ya bi ta da murmushi mai bayyana haƙiƙanin farin cikinsa akan hakan. Sai bayan ta kawo musu abin taɓawa ne tukunna ta ba su wuri don tattaunawa. Mr. Farid ne ya fara magana cikin natsuwa yana kallon Mus'ab. "Mus'ab, sincerely speaking, I came here today to apologize. The other day, I went too far. I shouldn't have let anger get the best of me. Please forgive me." Mr. Mus'ab ya yi shiru na ɗan lokaci yana kallon sa kai tsaye, sai kuma ya ɗan saki ajiyar zuciya sannan ya murmusa. "Stop it, please. Kar ka manta kai fa ɗan uwana ne, Mr. Farid, ba wai aboki kawai ba. To ni ma I also regret some of the what I said, amma let's just put it all behind us." "Thank you, Mus'ab. Haƙiƙa kai ɗin aboki ne na gari ba na yadawa ba. Lallai I'm so lucky da na same ka a matsayin aboki." "Ni ma haka, Mr. Farid, duk da kana da miskilanci amma kana da daɗin zama, kana da tausayi, kana da." "Enough, Alhaji, ka daina wani kuranta ni haka." Ya yi murmushi. "Yabon gwani ai ya zama dole. But amma Mus'ab, ina so na roƙe ka, please and please, kar ka sake mun magana that girl ɗin nan." "Consider it done," ya ce har yana sara masa da hannu. Sai abin ya bashi dariya amma sai ya yi murmushi kawai a ransa yana yaba kyawun hali da zuciyar Mus'ab. "Then can you take me somewhere?" "Where to?" Mus'ab ya tambaya yana ɗan zaro ido. "The traditional taste." Hannu Mus'ab ya sa ya toshe bakinsa yana kallon hanyar da Anisa ta bi kafin kuma ya yi ƙasa da murya kamar mai tsoron kar a jiyo shi. Duk a sigar wasa irin nasa ya ce, "Haram, haram zuwa na wani eatery bayan ga madam, kai dai da aka baka dama ka je kawai." Kau da kai Mr. Farid yayi yana jan tsoki ƙarami. "Joke apart, Mus'ab, mu je ka raka ni don Allah." Mus'ab ya fashe da dariya. Okay, let's go. Amma ka sani idan madam ta hana ni shigowa gidan nan lallai sai ka biya." "Deal," Farid ya ce yana tura hannunsa alamar alƙawari. Da dariya Mr. Mus'ab ya miƙe ya shige ciki don shiryawa. Shi ma Mr. Farid sai ya miƙe zuwa ƙofar gidan don jiran nasa. Bayan sun isa wajen kuwa sai da Mus'ab ya tsaya yana kallon wurin. Wannan ne karo na farko da ya zo wurin, kai kusan ma zuwansa restaurant na farko kenan domin cin abinci tun bayan aurensa da Anisa. Wurin ya ƙayatar da shi matuƙa, the place was so unique. Suka samu wuri suka zauna, Mr. Mus'ab yana tsokanar sa ya nuna masa tsirarun mutanen da ke wurin. "Wait, Mr. Farid, wai waɗannan mutanen su ma duk irin ka ne da ba a ba su abinci gida sai sun fito waje?" Ya buɗe baki zai ba su amsa kenan waiter ɗin ya ƙaraso cikin fara'a yana gaishe su. "Good afternoon, gentlemen. What will you like to order?" Mr. Mus'ab ya kalli Mr. Farid da murmushi ya ce, "Order is by you, right?" "Of course," Mr. Farid ya ce yana kaɗa kai. Sai ya juyo ga waitan ya ce, "Bring us alkubus with agushi soup, plenty of fish inside, and please make it hot." "Excellent choice, sir," waiter ɗin ya ce sannan ya juya ya tafi. Mintuna kaɗan bayan haka aka kawo musu abincin cikin kwanoni na gargajiya masu kyau. Ƙamshin agushi mai ɗanɗanon kifi ya cika wajen. Mr. Mus'ab ya ɗaga hannu yana ƙoƙarin shirya ci ya ce yana dariya, "Wallahi tasting ɗin abincin wurin nan da daɗi." Mr. Farid ya ɗan ɗauki alkubus yana dangwala shi cikin miya ya ɗan kai baki yana lumshe ido. "Honestly, Mus'ab." Shekara ta 2018, Katsina Central Police Station, CPS. Rana ta uku kenan da Fauziya ta share tsare cikin cell ɗin 'yan sanda. Kwanaki 3 masu nauyi gare ta da ahalinta kamar shekaru, ba dare babu rana, babu abinda take sai kuka.
Gashi babu wanda ake bari yana ganin ta. Babban tashin hankalinta da bata san dalilin da yasa aka kawo ta wurin ba. Gashi ba'a ajiye ta tare da Ammar ba, ballantana ko ganin sa yasa ta ji sanyi. Sai dai aka saka ta cikin wasu mata da koda yaushe cikin hayaniya suke. Ita dai halin da take ciki kawai yasa bata iya um bare um. Zuciyarta tayi mata zafi fiye da garwashin wuta. Abubuwa suka haɗe mata goma da ashirin. Duk lokacin da Baba ko Yaya Hashimu suka zo, sai kawai a gaya musu da ba za ku iya ganin ta yanzu ba, investigation are still ongoing. Hakan yasa zuciyarsu ta ƙara matsewa, musamman ganin Fauziya mace ce da bata saba irin wannan tsare-tsaren ba. Ustaz Ahmad ma kusan ko da yaushe yana wurin, sai dai shima bata sauya zani ba, sam ba'a barin sa ganin ta. Ana kawo mata abinci kusan kullum sau uku a rana, kuma duk daga gidansu ne. Ta gane haka ne kuma saboda kwanonin Inna da take gani, sai dai ko kusa ko alama bata ko kallon abincin, yanda ake kawo su haka ake zuwa a ɗauke sa. Sai a rana ta uku wata police woman ta shigo cell ɗin, ta kira ta cikin murya mai tsauri, "Ke, come with me." Ta miƙe a hankali, duk jikinta na rawa saboda gajiya da tsoro, ga rashin barci, ga rashin sabo, ga yunwa. A haka suka nufi ofishin DPO. Suna shiga cikin ofishin ta hango su Baba, wanda a ganinta a wannan halin duk ta fita a kamanninta yasa tashin hankalin da yake ɓoyewa ya bayyana ƙarara. Sai Yaya Hashimu, wanda shima idanuwansa suka cika da hawaye, suna haɗa ido tausayinta ya lulluɓe su. Baba ya dafa ƙirjinsa yana kallon ta cike da rashin kwanciyar hankali. Baba ya dafa ƙirjinsa yana kallon ta cike da rashin kwanciyar hankali. DPO, wanda yake zaune a kujerarsa yana karkaɗa biro, yayi gyaran murya da natsuwa ya dube su ya ce, "Baba, mun gama bincike, and after thorough investigation we found nothing against her. She is innocent, so she can go home with you." Baba da Yaya Hashim suka kalli juna suka juya ga DPO ɗin. "Sorry, ina nufin duk iya binciken mu ba mu samu 'yarku da wani laifi ba, saboda haka yanzu za mu sallame ta." Ya maimaita abin da ya faɗa daga farko bayan ya fahimci rashin fahimtar yaren farkon. Hannaye Baba ya ɗaga sama yana godiya ga Allah, "Alhamdulillah, Allah na gode maka, Allah ya saka da alkhairi." "Amin Baba, sai dai ku ja mata kunne please akan hulɗa da irin su Bilya Shu'aibu, dan ba dan Allah ya so ta ba da yanzu ta zama labari." Yaya Hashimu ya kalli DPO da natsuwa, sannan cikin ladabi ya ce, "Bilya Shu'aibu kuma, ranka ya daɗe? Bilya ko Ammar?" Murmushi DPO ya yi wanda bai bayyanar da ko haƙoransa ba ya ce, "Ba zan yi mamaki ba ai dan ya ce muku sunansa Ammar, amma ainihin sunansa Bilya." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma ranka ya daɗe, me ya aikata ne? Za mu so mu sani kafin mu wuce. DPO ya yi shiru na ɗan lokaci yana jingine jikin kujerarsa, sai can ya miƙe. "Follow me," ya ce cikin murya mai ƙarfi. Ba su san me ya ce ba, sai dai ganin alamar da ya yi musu da hannu ya sa suka bi shi, har da Fauziyar da sam babu wani ƙwari jikinta, tafiya kawai take. Wani ƙaramin detention room suka shiga, inda suka iske wasu mutane guda uku an rufe su. Ammar kansa a sunkuye bai iya ko kallon su ba, sai wasu manyan dattijai guda biyu. DPO ya tsaya ya kalli Ammar da kyau ya ce yana nuna masa su Baba, "Ka san waɗannan mutanen?" Kamar ba zai amsa ba, sai kuma ya ɗaga masa kai da ƙyar. Sai a nan suka lura da yadda fuskarsa ta kumbura suntum, da alamu ya sha duka a wurinsu ne ko ma yana kan sha. "Su waye su ɗin?" Ya sake jeho masa tambayar yana gyara tsayuwa. Wannan karon ma kamar ba zai ce komai ba, sai can dai ya ce, "Iyayen yarinyar da nake shirin aure ne." "Ok, to ina so ka gaya musu ko kai waye, sana'arka da manufar auren 'yarsu da kake shirin yi." Ji yayi umarnin yayi masa tsauri da yawa, don haka ya sunkuyar da kai ƙasa ba tare da ya ce komai ba. Hannu DPO ya sa ya kuma ɗago da kan nasa. "Ka yi musu bayani na ce, let them hear it from you." Ya sake yin shiru, jikinsa na karkarwa, yana jin kamar ƙasa ta buɗe ta haɗiye shi. Baba da Yaya Hashimu dai na kallon sa, babu wanda ya motsa. "Stand up and explain." Nan ma bai ce komai ba, sai dai miƙewar da ya sakamakon fizgo shi da DPO ya yi da ƙarfin tsiya. Jin ya sake yin shiru ya sa DPO ya daddage ya kai masa wani naushi a ƙasan jelar da ke cikin wandonsa. Wata azaba ta ratsa shi wacce ta sa shi sakin wani ihu game da sa hannu ya dafa wurin. Yana numfarfashin wahala ya ce, "Zan faɗi, zan faɗi yallaɓai." Sai DPO ya sake shi jagab ya faɗi ƙasa. "Oya talk." Kansa na ƙasa ba tare da ya yarda ya haɗa ido da su ba ya ce, "Sunana Bilya Shu'aibu, ba Ammar Ishaq kamar yadda kuka sani ba. Ni ɗin almajiri ne da aka kawo ni daga ƙasar Nijar. Ba ni da kowa a nan, sai dai a wajen son kuɗina na haɗu da waɗannan." Ya ƙarasa yana nuna mutanen nan. Alhaji Isiya da Alhaji Tanimu.
Su suka kuma tsunduma ni a harkar su. Mu ɗin sana'ar mu ita ce amfani da sassan mutane mu ba dodon mu, shi kuma ya ba mu kuɗi. Ba zan ce ga yadda aka fara wannan tafiya ba, ni dai kawai an sako ni ciki, na kuma karɓe ta hannu biyu saboda bala'in son kuɗina. Dalilin zuwa na ƙauyen ku kuwa, dodon mu ne ya nemi mu sadaukar masa da budurwa wacce bata san namiji ba, zai yi mana aiki a kanta, ta dinga yi mana aman kuɗi, mu huta da sai shekara za mu kai masa sassan mutane, shi kuma ya narka mana kuɗin. Mun kai masa 'yan mata kamar uku, sai dai ya tabbatar mana da sun san namiji, saboda wayewa da buɗewar idon 'yan matan birnin yanzu, suna bayar da kansu ga maza tun kafin aure, wasu ma iyayensu ba su san da haka ba. Ƙalubale gare mu iyaye mata. Ƙarshe sai dai mu kashe matan nan don ba za mu yarda su fito waje su tona mana asiri ba. Daga ƙarshe dai muka yanke shawarar zuwa ƙauye domin su ne kansu bai waye ba, suna kuma da tsoron rasa budurcinsu tun a waje saboda gudun abin faɗi. Lokacin da na shiga ƙauyen na zauna a wurin da na haɗu da Fauziya da zummar duk macen da na fara gani lallai ta shiga hannu. Kwatsam sai ga Fauziya. Ban jima da fara mu'amala da ita ba na fahimci lallai ita ce daidai da mu, musamman da ta kasance mai son abin duniya. Kyautar farko da na yi mata na yi ne don in jarraba ta, idan ita ɗin mai son abin duniya ce za ta karɓa, idan kuma bata karɓa ba sai na sauya taku kenan. Tunda ta karɓa ta tabbatar min da irinta, sai nan da nan na sakar mata bakin aljihuna, na dinga mata ɓarin kuɗi har na samu kanta. Duk da na tsara komai, idan ta tambaye ni sana'ata abin da zan faɗa mata, sai dai na sha mamaki ƙwarai da har aka kusan auren mu bata taɓa tambaya ta sana'ata ba, iyayena, 'yan uwa ko abokai ba. Wannan shi ya ƙara tabbatar min da lallai ita ɗin ce daidai da mu. Na ɗauki tsawon lokaci tare da ita, duk kuma don ta yarda da gaske ina son ta. Shirin mu kuma shine da zarar an ɗaura mana aure aka kai ta gidana, a daren ni kuma zan sadaukar da ita ga dodon tsafin mu, inda zai mayar mana da ita butun-butumi da zai dinga yi mana aman kuɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Salatin su Baba ya karaɗe ɗakin. Kafin su ankara sai ganin Fauziya suka yi wanwar a ƙasa babu numfashi. Da gudu suka yo kanta suna kiran sunanta. To fa masu saurare, wannan shine abin da Hausawa ke kira ƙuda wajen kwaɗayi akan mutum. Masu saurare, Allah ya hango mana bakin tsiwar Fauziya yana aman kuɗi. Sunan wani abu wai shi a ci balbal. To ku ci gaba da kasancewa da mu domin jin yadda za ta kaya. Sai an jima.